Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Alhamis 19 ga watan uku shekara ta 2020. Da farko ga kanin su. Za a rufe makarantun arewacin Najeriya na tsawon kwanaki 30 saboda coronavirus. Gwamnatin tarayya ta dakatar da ɗaukar aikin yi a dukkanin ma'aikatun ƙasar nan na gwamnatin tarayya. Waɗannan da ma wasu su duk za ku ji a cikin wannan shiri na Duniyar Labarai tare da ni Isa Randawa. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta sanya takunkumi kan ɗaukan aikin yi a ma'aikatun gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Ministar kuɗi da tattalin arziki Zainab Shamsuna Ahmad ta bayyana haka ne yayin da take hira da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan taron majalisar zartarwa na shugaba Muhammad Buhari wanda ya jagoranta a ranar Laraba. Ta ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da biyan ma'aikata albashi kuma ba za ta sallami ma'aikata ba, amma ba za a sake ɗaukan sabbin ma'aikata ba. Shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa a ci gaba da biyan albashi da fansho, saboda haka ba mu tunanin wani rage yawan ma'aikata. Zainab ta ƙara bayani kan matakan da gwamnati ke ɗauka wajen rage illar annobar coronavirus kan tattalin arzikin ƙasa. Daga cikin matakan shine rage farashin man fetur, gyara kasafin kuɗi na shekarar 2020, ƙara yawan ɗanyen man da ake haƙa zuwa miliyan 2.18 a rana, canza kuɗin harajin hukumar kwastam, ayyukan walwala da jin daɗi da sauransu. Gwamnatin tarayya dai na shawarar rage kasafin kuɗin Najeriya na shekarar 2020 da tiriliyan 1.5 daga tiriliyan 10.59 zuwa tiriliyan 9.9. A wani labarin kuma, 'yan daba sun kai wa tawagar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso hari a jihar Kano. Lamarin ya afku ne jim kaɗan bayan Kwankwaso ya gana da gwamna Fintiri. An tattaro cewa an lalata akalla motoci uku a ayarin nasa a lokacin faruwar lamarin wanda ya wakana a kusa da wani otal a birnin Kano. A wani jawabi daga Ibrahim Adam, kakakin Abba Yusuf Kabir, ɗan takarar gwamna a zaɓen shekarar 2019, ya ce jigon ya tsere ba tare da rauni ba. Adam ya ce yayin da yake barin otal ɗin sai wasu 'yan daba da aka ɗauko haya suka farma ayarin motocin Sanata Kwankwaso, sannan suka lalata motoci uku mallakar wasu 'yan majalisar dokokinmu. Ya ƙara da cewa amma alhamdulillahi an yi taron cikin nasara, ba su cimma abin da suka so ba. Gwamnonin yankin Arewa maso yamma sun sanar da cewa za a rufe dukkan makarantun da ke yankin na tsawon kwanaki 30. A cikin saƙon bayan taro da gwamnonin suka fitar ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnonin yankin, Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina, sun ce ya zama dole a ɗauki matakin hakan ne domin kare yaduwar cutar coronavirus a yankin. Gwamnonin sun yi taron ne a Kaduna tare da hukumomin tsaro domin yin bita kan tsare-tsaren samar da tsaro a yankin kafin rahoton bullar cutar ya fita a Kaduna a safiyar ranar Laraba. Gwamna Masari ya ce za a rufe makarantun daga ranar Litinin 23 ga watan Maris. Ya ce gwamnonin za su zauna da hukumomin shirya jarabawa su tattauna da su kan lamarin. Sun kuma shawarci al'umma su guji taron mutane idan ba da muhimmin dalili ba, kana su ci gaba da tsafta. To madalla, masu sauraro, kuma duka-duka iyakar abin da za mu iya ɗauka kenan a cikin shirin na Duniyar Labarai na yau. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kafin nan, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman Zutti daga jihar Kano Daban Najeriya da ta taya ni gabatar muku da shirin. Sunana Isa Randawa nake cewa sai wani lokaci. Assalamu alaikum.